Ku tsaya ku ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, yana da muhimmanci sosai.
Tsinta kanshi a situation ɗin da ni Ummi na tsinta kaina.
To, ni dai suna na Ummi Nuhu, an haife ni a garin Kaduna State. Na san cewa ni na yi lokaci wanda idan industry za ta fitar da za ta yi fim 10, na san tabbas ina cikin takwas. Duk wanda na yi fim da shi, gaskiya bana za mu yi fim, muna yin fim in gama da producer na lafiya, kowa ya kama zai je kafana ya kai wurin. Wannan ya faru ne lokacin da na samu accident. Kasan na yi hatsari saboda a wannan lokacin ina tsakiyar tashi na. Ka gane? Harkar na tsakiyar yi da ni. Zan ce wai wani ɗan fim ne ya zo he take care of me, babu. Saboda a wannan lokacin su ma da kansu sun san cewa I'm okay and I can take care of myself. Amma gurin zuwa duba ne, gaskiya na ga ƙauna, kowa ya zo ya duba ni.
Ko gonan arziki kake da shi, kake tsinka yau, ka tsinka gobe, ka tsinka jibi, ko zai ƙare, tunda ba juyawa kake kana samun riba akan shi ba, ka gane? Na tabbatar da Allah zai min zaɓi. Kafin ki akwai dubinki mutane da yawa, ba wai fa a iya film industry namu ba. Za ki duba akwai inda kuɗin siyan cingon ma baka saba ki samu ba, compared to wasu abin da suka samu a baya. So if you are thinking ke wata ce, invest and do good to others. Sometimes being a good person, ka gane, no matter the situation da ke za ki zo ki shiga in life, kin gane, one way or the other, kin gane ko, za ki samu wanda zai rescue naki out of it. Kamar ni ne yanzu, ka gane, na yadda mai laya aka ce kiyaye mai zamani.
Na yadda da zamanin mu ya wuce, ka gane? I accept it, zai sa I don't have problem with that, ka gane? To ke ma haka lokacin ki zai wuce. Yes. Ka